Gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakin dakatar da masu shaidar digiri ɗan kwatano daga aikin gwamnati a ƙasar, inda ta bayyana cewa ta gano mutane 21,600 masu digirin daga ƙasashen Kwatano da Togo. Wannan matakin ya biyo bayan wani binciken ƙwaƙwaf da jaridar Daily Nigerian ta yi na gano yadda ɗalibai ke sayen kwalin digiri a wasu makarantun jami'o'in ƙasar. Gwamnatin ta haramta amfani da digirin a Najeriya kuma ta sha alwashin korar duk wani ma'aikacin da ta kama da wannan digiri na bogi. Ministan Ilimi a Najeriya Tahir Mamman ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Abuja. Ma'aikatan gwamnati masu amfani da shaidar karatu na ɗan kwatano sun bayyana rashin jin daɗinsu dangane da wannan mataki na gwamnatin Najeriya.
Gaskiya wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka ba mu ji daɗi ba, za mu iya cewa baya kan tsari. Domin bayan da za a yi gamayya na mutane, dubban mutane, ka ce duka sun je sun yi makarantu da ba sa kan tsari. Domin dukkan mu kafin mu je waɗannan makarantun sai da muka tabbatar da ingancinsu a nan Ministry of Education na Najeriya da na Benin Republic. Muka je muka zauna muka yi karatu muka gama muka dawo Najeriya suka yi evaluating. Kafin Ministry of Education ta yi evaluating naka, sai ta tabbatar da ingancin makarantar da ka je kai tukuna za ta yi evaluating naka. Ta yi evaluating namu, NYSC suka yi accepting ɗin mu hannu biyu, muka yi service muka gama, muka yi acquire visa certificate na NYSC. Bayan wannan muka zo muka nemi aiki. Sannan kamar ni na samu aiki da ɗaya daga cikin hukumomin tsaron Najeriya, wanda kuma ina daga cikin mutane 10 da suka zama best wajen handling na rifles lokacin da na yi training. Yanzu kuma kwatsam in tashi in ga labarai kan cewa federal government ta declaring certificate ɗina da na samu aiki da shi invalid. To wannan gaskiya ba ma tunanin yana kan tsari bai ba. Ya kamata gwamnati a ce ta fito da wasu tsare-tsare da za ta yi bincike ta tabbatar waɗannan mutane da take nema masu fake certificate ta kamo su. Waɗannan wanda suke da legal certificate a hannunsu kuma sai su ci gaba da aikinsu, ba a zo lokaci ɗaya a ce an yi termination na appointment.
Sai dai a gefe guda kuma ɗaliban da suka kammala digirin ɗan kwatano cewa suka yi babu wata ƙasa da ba a sayar da shaidar digiri, hatta a nan Najeriya ma hakan tana faruwa.
Matakin da aka ɗauka ya yi tsauri da yawa, saboda babu wani country da za a ce ba a sai da certificate, ko da a nan Najeriya akwai su ana yi. Haka zalika a Kwatanon ma akwai su ana yi. Amma gwamnati ta yi generalizing wannan hukunci ba tare da duba su wane ne suka yi haƙiƙanin karatu da kuma wanda ba su yi karatun ba. Sannan ya kamata a ce gwamnati kamun ɗaukan wannan mataki ta duba abin da ka iya zuwa ya dawo. Saboda akwai wanda already suna cikin military, wasu suna cikin police, wasu suna cikin civil defense da sauran ma'aikatu. Wanda an koya musu amfani da bindigu da komi da komi da ya kamata. To ya gwamnati za ta yi da su yanzu in ta kore su? So gaskiya dai wannan abu bai mun daɗi ba ko kaɗan. Ko kaɗan. Ya kamata dai gwamnati ta duba.
Ina ɗaya daga cikin wayanda suka yi makaranta a garin Kwatano. Mun yi shekara 3 a Kwatano muna makaranta, kuma mu ba fake makaranta muka yi ba, sabida kafin ma mu shiga makarantar muna da diploma, sannan aka ɗauke mu for 3 years mu ƙarasa makarantar mu kafin a ba mu takardar mu ta digiri a ƙasar Kwatano. Mu gaskiya ba mu ji daɗin wannan abu ba da aka yi cewa an hana masu certificate ɗin Kwatano aiki, ba za a yi amfani a Najeriya ba. Sabida akwai da gaske wanda suka yi fake makaranta, sannan akwai kuma wayanda su suka yi spending years ɗinsu suka yi karatu na gaske.
A tattaunawarsa da DW Hausa, Dr. Nasa'i Muhammad Gwadabe, shugaban sashen tarihi da diflomasiyya a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, ya ce wannan matakin yunƙuri ne mai kyau, ga dai abin da yake cewa.
Wato a wurina ni a gani na ƙudiri ne mai kyau da farko kenan, saboda zai sa wanda suke karatu a cikin yanzu ƙasa Najeriya, zai sa musu karsashi Da nuna musu kuma cewa wancan certificate da wasu suke zuwa su je su samo shi, kamar yadda wani binciken wani ɗan jarida mai binciken kwakwab ya nuna a kwanakin baya, ya nuna shi bai ma je ƙasar ba, bai je, bai fita ma daga Najeriya ba, amma aka ba shi certificate na cewa ya je har ya yi karatun na shekara 4 ko 5, har ya dawo an ba shi certificate, har kuma ya dawo da shi cikin Najeriya, har kuma a hukumar bautar ƙasa wato NYSC ta yi mobilizing ɗinsa har aka tura shi ya je service. Wato wannan da ba a hana ba, kaga zai kashe wa ɗalibanmu da suke nan cikin gida ko kuma wanda suke zuwa wasu ƙasashen su je su yi karatu na gaske tsawon shekaru 4, 5, wasu sama da haka, zai kashe musu gwiwa, tunda za su ga abokansu da suke tare cikin watanni ma wani ƙasa da wata ɗaya watakila an ba shi certificate na digiri da wasu suka shekara 4, wasu 5, wasu sama da haka, sun hana idanuwansu bacci da wasu abubuwa, sun tsaya sun yi karatun bil haƙƙi da gaskiya, amma wani ya je cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wani ƙasa da wata ɗaya an ba shi wannan certificate. Saboda akwai labarurruka da dama da zaka ji wasu ɗaliban da wani ɗalibin ma sai ga korarsa aka ya kasa karatun, an kore shi, sai ya je wa'annan ƙasashen da ake zuwa, Benin ko Togo kamar yadda ake faɗa, sai kaga ya je ya samu certificate kafin abokan karatunsa su gama, shi har ya je ya gama. Abokan karatunsa wanda da suke karatun tare a nan ya kasa, shi aka kore shi. Su masu ƙoƙarin ba su gama ba, shi wa korarren sai ka gan shi a ƙasar waje ya je shi kuma har ya yi karatun har ya gama. Wannan ba ƙasar waje ko ina ba, ina nufin Benin da Togo ɗin nan, ya je ya gama ya dawo kuma an ba shi certificate kuma har ya yi service. To a gani na dai inda ita kan wannan ƙudirin, ni a gani na akwai ɗan sassautawa ma a cikin wannan ƙudiri. Kamata ya a ce bayan an soke digirin nasu, ya zamto kuma a ce akwai hukunci ma da zai biyo baya, saboda da yawa daga cikinsu suna sani, sun san certificate ne suka karɓo na bogi, tunda karatun da ka san baka je ka yi shi ba, baka yi komai ba, a ɗauko kana gida a kwance a ɗauko certificate a baka a ce ka shekara 4 ko 5, watakila har da transcript da zai nuna ga kwasa-kwasan da ka ɗauka. Kana ka san kana kwance a gida baka je ko ina ba, a ɗauka a baka kuma ka je kai amfani da shi. To kaga wannan in aka kalle shi ta fuska ta doka, a duk da ni ba masanin shari'a ba ne, amma misali iya ɗan abin da muka sani shine kaga wannan wani aiki mutum ya na kaman forgery.
Sai dai mun nemi mu ji ta bakin ministan ilimi ta hannun mai taimaka masa kan yaɗa labarai Sadiq Duguri, sai dai ya ce ba za su iya yin wani ƙarin bayani dangane da lamarin ba.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta raman ya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.